Ka'ida yadda ya kamata a riƙa ajiye shi. Malam Ilyas, kamar yadda aka yi bayani, mutum ne da yake yayi jihadi a cikin sha'anin Allah. Jihadin dai na ƙarshe za mu ɗauki mu yi magana a kai, don wani Allah malamin ya kusa isowa. Shi ne Allah da ya mai arziki ya gina nashi gida a Farancu. Da ya je wurin, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Hafiz zai bayani a yanzu, sai Allah ya mai ilhamin shi ma ya kafa makaranta. Sai ya kafa makaranta. Yana ba da ɗau wanda ga Malam Ilyas bai jin Asanti sosai kamar da kowa ya sani, amma da Tonanci suke wannan karatu. Saboda wurin duka ba wani Hausa, sai Tonanci da Asanti ake karatu. Sun fara su Alari da sauransu, kuma ana fahimtar shi. Domin ya ba da, ya zama ya samu kanshi cikin bayan Allah wanda annabi ya musu shaidan cewa bayan sun rinka samun lada har ila yawmil qiyamah. Na hadisi da ke cewa iza mata Ibnu Adam in qada amaluhu illa min salat. Shahidin mu annabi ya ce ilmun yuntafa'u bihi. Kawai idan mutum ya ba da ilimi da ake amfani da shi a bayan shi, yau Malam Ilyas ya kafa makaranta na ba da karatu wanda wayan gama almajirai za su tashi akan asas abin da Malam Ilyasu ya dora su akai. To shi duk karatun da za su yi, Malam Ilyasu na da kwamishin. Malam Ilyas an kafa makaranta jami'a Kulli. A cikin tafiyar mu da muke tafiya ta wa'azi, da aka makarantar nan aka ce mai ka koyar, shi aka juya aka ce mai kai ma ka koyar. Mu bin da aka fara gaya mana mun koyar. Daga baya aka kuma ko wa'insu ƴan uwa aka ƙara. Malam Ilyasu domin ya ba da ɗau bai gaddama ma, ya zo yana koyarwa. Sai da muke tafiya na fahimci a mutumin ga an bari ya saki wani babban aiki. A lokacin na san ashe zaman Malam Ilyasu gida gaba ɗaya tun safe har dare karatu ake yi. Domin almajirai da suka rasa karatu ya kai wa'yansu suna biyo Malam Ilyasu masallacin Juma'a zo su yi karatu sannan su wuce. Kuma na fahimci a Malam Ilyasu wani abin duniya bai dame shi ba, don me? Almajiran da yake koyarwa a gida, alheri da suke bashi ya lillinka abin da yake samu a wurin da masallacin Juma'a da yake koyarwa. Amma sai ya bari ya bi umarnin shi ya manya da suka ce zo ka koyar. Domin akwai wani bawan Allah yana da gidan mai, bazabar ne ko gawo ɗayan biyu. Bawan Allah nan in ya zo ya yi karatu a wurin Malam Ilyas, lokacin muka fara shekara wani 6 kenan ko 7. In ya yi karatu a take shi ya ba Malam Ilyas 200,000. In ya zo da safe ya ba shi 200. In ya zo maraice ya ba shi 200. Amma Malam Ilyas ya fako inda duka ya zo inda ta za a ba shi 50 ko 500 a wata. Wanga ya miraran kan idona karatu ya kare ya fita 200 ya kidaya ya ajiye mai sanni tashi. Malam ya ce mai haka yake yi, in ya zo sau biyu da safe ya ba shi wani kuɗi, in ya koma ce ya ba shi, in sau ɗaya zo to wannan kuɗin ne zai ba shi. Amma ya fa kawai ga duka saboda bin umarni na shayan nan. Malam Ilyas wato ƙarshe kamar yadda sakatare bayani ya kai matsayin tun zamanin Shehinmu Alhaji Imam Imrana Musa yana da rai, aka tabbatar da Malam Ilyasu ran bayan rasuwan limamin Gwanjawa Sheikh Alhaji Abdul Aziz, aka tabbatar in ba liman ba na'ibi, Malam Ilyasu shi zai ba da sallah masallacin Juma'a. Wannan abu kuma ya gudana kamar da kowa ya gani. A ƙarshe malamin mu Malam Ilyas ya ansa kiran Allah ranar Talata kamar yadda muka ji bayani a bakin malamin Riga jiya cikin dare, amma wani bai san Malam Ilyasu ba shi ba sai da gari waye ran Laraba aka je aka tadda cewa shi ya koma ga Allah tuni wani sa'o'i. To akan haka An yi kira waɗanda suka je duban shi da safe suna zuwa ba shi, an yi kira unguwanmu kan waya, an sanar da babban yayana Alhaji Hudu ga abin da aka iske. Ana gaya mai ya tashi ya shigo, mun gama sallah ya shiga gida, aka gaya mai wannan, yana ji ya tashi shigo wurina. Muna zaune mun yi salatu annabi za mu fara karatu, ya gaya mace ganin shi da zuwa shi na ce mai ta ɓaci, da ganin shi bai buɗe bakin ce ta ɓaci. Sai ce haka nan ne malam ya kuma kan ce ai baka taɓa shigo min wanga lokaci ba tun da ka zo unguwan ga. Sai shi da ganin ka na san ta ɓaci. Abinda ko ya ku kenan. To wannan ainihin baitoci da Allah ya taimaka muka yi ma Malam Ilyasu ta'aziyya da shi, shine muka fara da cewa ayyabna Husayn ibn al-Kiram al-Afadili Imamu zabarmiyun shahirul mufaddali ataka himamun wa huwa shay'un muhattamun likulli dhi ruhin kitabun mu'ajjali فجئنا بيوم الأربعاء بفاتح وأيد صلاة الصبح هارون فازلي فكل شباب أو جديد إلى البلاد وكل امرئ يوما يسير إلى الزوال. خديجة الصيني مقلتيه بجريها وكفي لسانا عن كلام المبذل فقولي ولله جميع المآخذ له وإليه صار روحك نازل. سليمان صبرا بالذي قد شهدته فدنيا محط لا مقر لباسل. إمام لغرمة لا تقل غيره دفن فإن أخاك اليوم في رول سلسبيل. شهدنا له التبريز في فك مالك وفهما وإفهاما لدى كل مودل. وأنت الذي سميت مفتي ديارنا، وأنت الذي سميت مفتي ديارنا على مشهد الأشياء نواب الأفاضل. فمنبر وعظنا خلا عن خطيبه وهجرة درس العلم بعدك تزبل. رقيت إلى الأولياء وفزت رضا الأم تقول أيا بر جمالك يا جليل تؤامل به ابني وحسني وقرتي يفوز بعفو منك ربي أيا علي. فإش في أولاك للإله مقربا بأزيار خير الحلق قد تتفلل. مجاورك النبي وأحمد شيخنا بأن ياسنا يا حبذا خير منزل. أيا زمرة الحركات يؤذيكم شاهد يؤذيكم شاهد ويا إخوة الإيمان قولوا معي إليا. سلام من الهب سلام مودع إليك أيا هبي سليل الأفادل. Wannan su ne baitoci guda 17 wadda waridi ya zo da baiti 10 a yayin da muke bisa ainihin Malam Ilyas. Muna fitowa muka shiga mota, na'ibin Gwanja ya ce malam baitocin ga ka ƙara shi yau. Na ce abin da Allah ya kawo kenan. Babban yayanmu na Imamin Kwatakala ya ce ai in waridi ya kawo wani abu in za a kusa kushe banta ya zo. Mun zo nan mun zauna an gama addu'a tashi. Na'ibin Kwatakwalawa Annazir ainihin na waɗanniya ya biyo ne ce malam baitocin nan ban gani, ya duba ya ce malam ka je ka ƙara shi. Ce to abin da wari ya ce aka ƙara shi. Na koma gida na yi ƙoƙari sai Allah ya kawo wani waridin kuma guda 7 ya kawo kai. Na yi 7 nan da safe na nemi in ƙara, na buga na buga waridi ya ki kawowa. She na kidaya shi daga 17 ne. Na ce alhamdulillah sallolin farillun Malam Ilyas ya cika. Shi yasa Allah ya bari ya tsaya wurin. Sallolin farillu adadin rako'in su nawa ne? 17. An samu mai abiyatu na rasa adadin baitoci 17. Wannan muna mufala cewa farillunsa ya cika. Annabi ko ya gaya mana duk wanda ya zo lahira da sallah farilla cikakkiya dukkan wani abin shi ba a duba. Wannan muna da garanti in Allah da Malam Ilyas yana daga cikin za a zo lahira ce musu wuce, ba a duba aikin su, ba a cikin wanda za a binciki aikin su a yi musu munakashar nisa. Na'am, wannan baitoci abin da nake faɗi a ciki shine A yabna Husayn yabna al-kiram al-afadil, ce ya kai dan Husayn, shine Alfa Husayn, ya kai dan manyan mutane masu daraja. Imamu Zabarmiyun shahirul mufaddal, ya kai limamin Zabarmawa wanda yake fitacce ne ko mai daraja. A taka himamu, mutuwa lalle ya zo ma. Wa shay'un muhattamun, mutuwa kuma abu ne wanda yake yanke, abin da yake wajibi ne li kulli zi ruhin, da dukkan mai shaida, kamar yadda Ubangiji ke faɗi, kullu nafsin za'iqatul maut. Shi Allah ya riga ya stamp, ya tabbatar bai yiwa kana da rai a ce kuma ran nan wani rana bai fita ba. Muhattamun li kulli zi ruhin kitabin mu'ajjal, amma Allah ya aje ma kowa nashi lokaci, she lokacin mutum ya tafi ya kai sannan zai tafi. Fuji'ina bi yawmil arbi'a bi fadihin, a ranar Laraba an zo mana gaba ɗaya da musiba, an zo mana gaba ɗaya da labari na musiba. Wa da salatu subhi, bayan mun yi sallan asuba. A nan sai na ce Harunu fa'azili, muna da Haruna biyu a yan gidan. Akwai Harun gwarzo mai wanda yake ya kula da gida da komai, wanda wannan abu ya faru ba shi gari, amma a yanke na san ya zo garin nan saboda wannan makoki. Allah kuma ya kaddara ko ya zo. Muna da Haruna ƙarami, shine babban ɗa na Malam Iliyasu. Kowanne ka ba wanga baiti ya shiga. Abinda ake nufi da wannan Harunu fazili, ya kai Haruna ka ajiye kayan yaƙi, je ka ɗauko gawa. Ma'anan Harunu fazili kenan. Ya kai Haruna ajiye kayan yaƙi. Mutumin da ya je kayan yaƙi mu'azzal shi ne wanda ya shiga yaƙi ba kayan yaƙi, bai je da komi ba, takobi ba komi, ya shiga yaƙi, shi ake kira al-ma'azali. Sai ce Haruna fa'azili, ajiye kayan yaƙi ka je ka ɗauko gawa. Magana ya ƙare. Fa kullu shababin aw jadidin ila al-bila, duk wanda ke takama da samartaka wallahi ya kare ya zama tsoho. Duk wani abin da ke sabo ne ya kare ya tsufa. Samartakan kan bai saura haka. To shi ka tashi dan uwa, yaya na kanina, ka yi abin da zai amfane ka yayin da tsufa ya zo. Annabi ya gaya mana man shabba ala shay'in shaba alayhi. In kai wasa ka tashi kan shiririta, akan shiriritan zaka tsufa. In kai ƙoƙari ka tashi a cikin bin Allah kamar yadda Malam Ilyas ya tashi da ainihin bin hanyoyin bayin Allah, ka ashe sa ya kare ya tsufa a ciki shekara 72 aikin kenan haka kuma ka Allah. Wa kullu mri'in yawman yasiru ila zawal, don dukkan wani mutum an wayi gari wani rana ya gushe. Allah ya ce kullu man alaiha fan, kowa ya wuce ya gushe ya bar doron kasa, ya bar duniya. Sai fa kullu a nan mun zo da gawa. Allah ya sa ina cikin wanda muka je ji muka ɗauko gawan Malam Iliyasu. Yayin da muke can limamin Kwatkwala Alhaji Muhammad Abdulwahab muna zance da shi, me kuka kai, me kuka kai, shi kuma yana nan gida. Yayin da muka ɗauko gawa muna fita ji, shi na kira ne ce to mun bar ji ga gawa zuwa, muna zuwa. A lokacin da aka jigewa gawa na zuwa, umman mu Hajiya Maimuna kenan ko? A ita kishin nata tana cikin wanda suka je ji da sassa suka iske gawa. Ta sheko ta zo gida ta tsaya kofan gidan nan, kowa zai shiga da shi ta buge bakin shi, kai ya gaya ma mahaifiyar shi cewa ya cika. Ko shi har muka fito da gawa ji za mu zo, bata san Malam Iliyasu ba shi duniya ba. A lokacin sai suka kira limamin ainihin wato Kwalkwalawa cewa malam aiki yanzu ya sauranka, tsohuwan nan bata san ɗan nan ba shi ba, kuma gashi za a kawo gawa, so ka shiga ka bata haƙuri, ka yi mata wa'azi kafin gawan kar ta ga gawa gaba ɗaya. Shi kuma yana daga kai sai ya hango ga limamin Banjawa zuwa, ya ce to zo mu shiga. Suka shiga, mun iso da gawan nan suna cin suna bata magana. Ni na shigo ina bubuɗe ido in ga ina yake ban gan shi ne mamaki. Ina zo ni can sannan ya fito bayan gida ya rude, ni na kasa shiga gidan.